Kundin Hausa Novels.
Ba mahaukaci ba ne, babi na shida. Wai ana sallama da mai gidan. Muryar wani yaro kenan yayin da aka aiko shi ya yi sallama da Hujjat. Jamila ce ta fito da faɗin baya nan, yaron ya juya ya fita, minti 2 ya da faɗin. Wai idan ya dawo a faɗa masa cewa Saminu Abbatuwa yana neman sa. Ta ce to za a faɗa masa. Da ya dawo gidan, Talatu ta shaida masa cewa wani ya zo neman sa mai suna Saminu Abbatuwa, ko gezo bai yi ba, ballantana ya razana, cin bashi dai ba a kan shi aka fara ba, kuma sai yana da shi zai biya. Hankalinsa a kwance cire babbar rigar jikinsa ya rataye, ya kishingiɗe yana tunanin yadda za a yi kuɗi su shigo masa. Kwana biyu kamar wanda aka yi wa baki gurin sana'ar tasa haka yake dawowa babu ko sisi a aljihunsa. Hakan kuma baya hana shi gobe ya koma da wata kadarar tasa domin samun nasara tare da ninka abin da ya bayar. Bacci ne ya fara fusgarsa kamar a mafarki ya ji muryarta a kunnensa, ya buɗe ido yana kallonta tana tsaye daidai a kansa. Cikin ɓacin rai ya ce, "Wake Talatu, yaushe zaki hankali ne?" Taɓa baki ta yi ta nannago baƙar magana ta yaɓa masa domin har yanzu da ragowar haushi da takaicin abin da ya yi musu. Haka kawai ya kwashe nama ya bayar, sun tashi a tutar babu. Babu ladabi a maganarta ta ce, "Sai ranar da aka yi hankali ni ma zan yi." Ya tsira mata ido yana kallo. Ta ce, "Tun shekaran jiya wannan mutumin yake zuwa sallama da kai. Ya ishi mutane. Na ce yau dai tun da kana gidan sai ka tashi ka je domin ka ji abin da yake tafe da shi." Yana ƙoƙarin tashi zaune ya ce, "Ki aika Jamila ta faɗa masa cewa bana nan." "Wani irin na aika Jamila bayan na shaida masa cewa kana nan? Shin ko dai baka da gaskiya ne?" Yana ƙoƙarin magana suka ji wani yaro ya shigo yana faɗin, "Wai Saminu Abbatuwa yana tsaye fa yana jiran mai gidan a waje." Hadiza da ke zaune a tsakar gidan ta ce, "Dalla ka je ka ce gashi nan zuwa." Yaron ya fita yana ƙunƙuni. Talatu ta kalle shi ta ga duk ya haɗa zufa. Sai mazurai yake. Ta ce, "Da alama dai wannan mutumin kuɗi yake binka." Ya kalle ta da faɗin, "Talatu, wannan mutumin kuɗi yake bina. Kimanin 350,000. Gashi ba ni da su a yanzu, wannan ne dalilin da ya sanya nake shakar fita gurinsa." Ta ce, "Kai har ma ka tsaya da wannan kuɗin, kai har mai ka siya da wannan kuɗin? Jamilu, ka girma baka san ka girma ba, har yanzu ba za ka daina ɗauko wa kanka bala'i ba. Kana da surukai a cikin unguwa masu buƙatar auren 'ya'yanka, ko kunyar hakan baka ji?" Ya ce, "Kin ga, kada ki yi min maganar banza, ita ki bani guri." Ta bayyana zaninta da faɗin, "Ko baka ce na fita ba, ai zan fita dama, Allah dai ya shirye ka." Ta kama hanya ta fita daga ɗakin tana surutai. Jallabiya ya sa ya fita. Wani shirgegen ƙaton mutum ne ya tsaye a jikin bango, fuskarsa sai maiƙo take, gashi da wasu irin ido mitsi-mitsi duk kwantsa a ciki. Saminu Abbatuwa ne. Ya miƙa masa hannu da faɗin, "Barka da yamma Saminu, kwana biyu kana ta zuwa baka samu na, wallahi na ɗanyi wata 'yar tafiya ne, yau ɗin nan na dawo." Ba tare da ya riƙe hannun da ya miƙa masa ba ya ce, "Alhaji Jamilu, ka bani mamaki, wala ban taɓa tunanin haka halinka yake ba." Ya sosa kai yana 'yar dariya da faɗin, "Haba Saminu, ai ka bari mu gaisa tukunna ka ji uzurina, ni ba ƙaramin mutum ba ne da zan dinga wasa da hankalinka." Ya ɗaga masa hannu da faɗin, "Babu wani uzuri naka da zan duba, domin ba haka muka yi da kai ba. Ni mutum ne mai girmama alƙawari, shi yasa bana mu'amala da wanda bai san muhimmancinsa ba. Ban ɗauka za ka yi min haka ba wallahi. Ka zo neman alfarma a gurina na yi maka, duk da cewa a lokacin akwai waɗanda suka zo da kuɗi a hannunsa domin na siyar musu naƙi, na ajiye maka alhalin baka bani ko kwabo ba, na rufa maka asiri, shine ni zaka tona min nawa asirin?" Ya ƙarasa maganar yana numfarfashi tare da taruwar wata kumfa a gefen bakinsa. Yar dariya ya irin wacce ya saba ya ce, "Allah ya huci zuciyarka. Na san dole wannan al'amarin ya ɓata maka rai, amma ka sa a ranka inuwa, insha Allah yau da daddare zan zo har gida na kawo maka kuɗinka. Ni kaina na fi so mu yi rabuwar arziki. Saboda haka ka sami nutsuwa kuma kada ka yarda da jita-jitan mutane a kaina. Ni mutum ne mai cika alƙawari, matsala aka samu, wallahi ni ma hakan bai min daɗi ba." Ya sauke ajiyar zuciya na ɗan jin sassauci a zuciyarsa, amma dai duk da haka babu fara a tare da shi ya ce, "Jama'a da yawa sun yi min magana mara kyau a kanka, amma yanzu a karo na biyu zan ƙara yarda da kalamanka. Matuƙar baka cika alƙawari ba, to duk abin da ya biyo baya kada ka yi kuka da kowa, kai ka janyo. Don haka yau da daddare ina jiran zuwanka." Ya dafa kafaɗarsa da faɗin, "Kada ka damu mutumina, za mu rabu lafiya da ikon Allah." Ba tare da ya ce masa komai ba ya kama hanya yana tafiya tingis-tingis.
Naman jikinsa yana rawa, ya bi shi da kallo yana hango yadda kansa yake zuba ƙyalli. Digon ƙashi babu, kan sumul sai uban ƙyalli yake. Sai da ya ɓace da ganinsa sannan ya sauke zazzafar ajiyar zuciya ya shiga gidan yana tunanin hanyar da zai bi domin ganin ya samu kuɗin da zai biya mutumin nan haƙƙinsa. Tana so ta yi magana, amma tana gudun abin da zai biyo baya. Da yammacin ranar kawu Musa, wato mahaifin Salaha, ya zo gidan, ya ci mata mutunci har da su zagin mahaifinta. Duka ne kawai bai yi ba, saboda kawai tana taimakawa baban baba. Shi ne suke kiranta da mahaukaciya. Ta goge wasu hawaye masu tsafi da suka gangaro a saman fuskarta. Washin me laifinta a nan? Don ta taimaka masa, a ganinta shi ɗin abin a tausayawa ne. To wai mahaukaci ba mutum ba ne? Ita fa har yanzu bata ɗauke shi a wannan matsayin ba. Har yanzu kallon mai hankali take masa. A sanye ta kira sunanta, Baba, ta juyo da maburgin kaɗa miya a hannunta. Yau tuwo ta yi sha'awa, shine ta tuƙa musu na masara. Don Allah kada ki biya maganar kawun Musa, Allah ne kaɗai ya san irin ladan da kike samu gurin ciyar da wannan bawan Allah, ki daure ki ci gaba da bashi abinci. Sala ta dinga zabga mata harara can ƙasa ta ce, banza mahaukaciya kawai, ƙarshen so ki aure shi kawai zaki dinga damun mutane. Ita kuwa baban jikinta ne sanyi ta ce, Shahida, ba wai bana so ba ne. A'a, ni bana son kina zuwa gurinsa, duniyar nan babu yarda. Har yanzu mutumin nan bai kwanta min a raina ba wallahi. Ta ce, ni kuma wallahi bana mugun tunani a kansa, domin na yi imani da cewa babu wani abu da zai min wanda zai yi tasiri, tunda ni alkhairi ne masa. To ba na tsammanin sharrinsa zai yi tasiri a kaina. Ta gyaɗa kai da faɗin, ai shi kenan, Allah ya sauwaƙe. Shiru ta yi bata amsa ba, ita kuwa Salaha sai maganganu ƙasa-ƙasa take yi, ba ta yi da ƙarfi, ba wanda ta san idan ta ji to za su kwashi ‘yan kallo da ita. Ta kalle ta da faɗin, ki ɗauko kwanon da aka ware masa na zuba masa abincin. Da sauri ta ce to, ta tashi tana jin daɗin yadda baban ta fahimce ta. Baba Asabe wani lokacin tana da tausayi, sai dai wani sa'in kawu Musa yana sauya mata ra'ayi, domin shi ɗin wani irin mutum ne mara kan gado. Ta zuba masa tuwon da yawa da miyar kuɓewa kafin ta kawo miyar tattasai da nama mai yawa ta zuba masa har da man shanu. Shaida daɗi ya lulluɓe ta, ta je ta sanyo hijabi ta fito da azama ta ɗauki abincin za ta fita. Baban ta kalle ta da faɗin, anya Shahida ba za a samu almajiri ya kai masa ba? Ta girgiza kai da faɗin, yanzu zan kai masa na dawo. Idan almajiri ne zai iya zama a wani gurin ya cinye dawo ya ce ya kai masa. Tana gama maganar ta da gaggawa ta fita domin ba ta son baban ta sake mata wata magana. Saminu Abbatuwa ya yi ta tsimayen zuwan Hujjaj kamar yadda ya masa alkawari, shiru malam kamar ya ci shirwa. Ɓangaren Hujjaj ɗin kuma yana nan suna bugawa, har yanzu nasarar bata faɗo kansa ba. Ya cire tsadaddan agogon da ke ɗaure a hannunsa ya ajiye, aka ci gaba da fafata. Cikin hukuncin Allah abokin karawarsa ya ci agogon. Gumi mai zafi ya dinga karyo masa, babu abin da ya yi saura a jikinsa sai riga da malin malam, sai kuma takalmin ƙafarsa. Don tun a karon farko ya cire hular kansa ta kimanin 25,000 ya ajiye aka cinye. Bai sadu da ba, zai sanya tsadaddiyar wagan barin da ke jikinsa wacce ta ji uwar aiki, shaddar wankinta ɗaya a ƙiyashi da shaddar da akin sun tasarwa 40,000. Ya kalli alƙalai da faɗin, wasan yanzu muka fara, na sanya wannan kayan na jikina, saboda haka mu je zuwa. Ba tare da ɓata lokaci ba suka ci gaba da bugawa. Hakika duk wanda ya sayi rariya ya san za ta zub da ruwa, zahiri kuma wanda ya hau motar kwaɗayi to babu shakka za ta sauke shi a tashar da na sani. Hujja cikin rashin kima da rashin arziki ya nufi gidansa daga shi sai singlet da gajeren wando, domin ko da sanya tufafin jikinsa don ganin kamar zai samu nasara, sai gashi cikin hukuncin Allah an kwamishe shi. Ba shiga tsuntsu ba shiga tarko, haka ya nufi gidansa cikin rashin kuzari da rashin ƙwarin gwiwa, inda Allah ya nufa masa asiri ma dare ya tsala babu wanda ya gane shi. A hanya sai da ya zo shiga gidan ne suka yi aron gama da maƙocinsa mai suna Malam Habu. Ya nannaɗe tabarma zai shiga gidansa. Da sauri Hujjat ɗin ya yi nufin shiga gidan, ya ji Malam Habu ɗin yana magana, amma saboda kunya bai saurare shi ba. Ya saurin banko ƙofar gidan ya sa sakata ya kulle, kana ya ja tsaki da faɗin, munafiki kawai. Malam Habu ya girgiza kai ransa a ɓace da irin zubda mutuncin da maƙocin nasa ke yi a gari. Ko shakka baya yi daga can gurin sana'ar tasa ne aka wulaƙanta shi.
Irin wannan. In ban da zub da mutunci da son duniya, me za a yi da sana'ar caca? Jahili shi ya ɗauke ta sana'a har yake fankama da ita. Gidansa ya shiga da tunanin yadda zai tunkari maƙocin nasa da maganar zuwan Saminu Abbatuwa. Sannan kuma dole ne ya nuna masa kuskuren abin da yake aikatawa. Wannan shine zama amana a tsakaninsu. Fitowar ta kenan daga ɗaki da buta hannunta za ta kama ruwa, ya shigo gidan kamar wani ɓarawo sai san ɗaki. Shi kansa kunyar kansa yake tun da ya fara sana'ar caca bai taɓa wulaƙanta irin yau ba. Ta kalle shi da mamaki a tare da ita ta ce, "Me zan gani ni Talatu?" Ya saurare ta bai nufi ɗakinsa da saurin gaske, baya so ta yi kwakwazo har ‘'ya'yansa su tashi a bacci su san abin da yake faruwa. Ta ja matsiyacin tsaki da faɗin, "Allah ya shirye ka Jamilu, wallahi na yi nadamar aurenka." Ranta ɓace ta shiga ban ɗaki tana tur da halin mijin nata. Washe gari ya tashi zuciyarsa a ƙuntace, fargabansa kada Saminu ya zo ya ritsa shi a gidan, sai sauri yake zai fita. Wai ana sallama da mai gidan, wani yaro ne yake magana a gidan. Gabansa ya faɗi. Wai shin ya za a yi da wannan mutumin ne? Lif ya a ɗakin bai ce komai ba, yana jin lokacin da Talatu ke faɗin, "Ka ce gashi nan zuwa." Ya nemi gefen gado ya zauna yana tunanin ƙaryar da zai girɓa wa mutumin. Ta shigo babu sallama ballanta na gasa ta ce, "Ka ana sallama da kai a waje ko?" Ya kalle ta da ɗan firgici a tare da shi ya ce, "Na ji, zan fita na same shi." Ta ja dogon tsaki ta fita tana surutai, gaba ɗaya Talatu ta raina shi. Ba shi da wata kima a idanta. Kayansa ya sanya ya fita yana cin kunu. Sai dai yanayin yadda ya samu Saminu ya firgita shi. Mutumin bai taɓa ba shi tsoro ba irin yau. Amma sai ya jajirce ya yi ta maza. An ya miƙa masa da faɗi, "Malam Saminu, barka da asuba." Ba tare da ya amsa ba ya ce, "Hujjaj, haka muka yi da kai?" Ya yi shiru bai ce masa komai bai girgiza kansa yana hura ƙatoton hancinsa ya ce, "Lallai yau zan nuna maka asalin waye ne." Cike da burga da rashin gaskiya ya ɗaga masa hannu da faɗa, "Ka ga Saminu, ba fa za ka zo har ƙofar gidana ka faɗa min baƙar magana ba. Me aka yi 350,000 da har za ka ishe ni da sallama? Wallahi na fi ƙarfin haka." Ya fusata yana numfarfashi, fuskarsa na maiƙo, ido cike da kwantsa ya ce, "Kai har kana da bakin wata magana a nan gurin? Wallahi idan ka yi wasa ba zan ɗauke ka na damfara ka da ƙasa. Ni ba a raina min hankali." Jin abin da ya ce ya sa ya ɗan tsorata, amma bai nuna masa a zahiri ba ya ce, "Na so mu fahimci juna." Ya katse shi da faɗin, "Jiya na zo da daddare ban same ka ba, sai na bar wa maƙocinka Sallahu, saboda haka ba ni da lokacin sauraron maganar ka yanzu." Wayarsa ya fito da ita, "Eh, ga na a ƙofar gidansa, ku ƙaraso." Ya kashe wayar ya mayar da ita aljihu. Malam Habu ya fito da shirin tafiya kasuwa ya ga abin da ke shirin faruwa. 'Yan sanda sun zagaye Hujjaj. Ɗaya na ƙoƙarin ɗaura masa ankwa a hannu. "Subhanallahi." Wannan kalmar ya furta yana kallonsa kafin ya ce, "Haba Saminu, har an kai ga haka kuma? Ka yi haƙuri ku fahimci juna mana." Ya ce, "Malam Habu, na dawo daga rakiyar wannan mara mutuncin. Ba shi da gaskiya, mugun maƙaryaci ne, saboda haka hukuma ce za ta raba ni da shi." Hujjaj ransa idan ya yi dubu ya ɓaci sai gumi yake, ya gaza furta kuma bai taɓa tsammanin mutumin zai masa haka ba. Ya kalli yadda jama'a suka fara taruwa a gurin suna kallon sa, abin da ya tsana kenan, zubewar mutunci. Mutane na kallon sa da kima da mutunci, amma Saminu ya ci masa mutunci a gari. Hayaniya ta sa Jamila fitowa ƙofar gidan, can ta hange su sun tasa ƙeyarsa domin tafiya ofis da shi. Da sauri ta koma gidan tana shaidawa Talatu abin da ke faruwa ko a jikinta. Ta ci gaba da sabgoginta a fili ta ce, "Shi ya janyo wa kansa cin mutunci, saboda haka babu abin da ya shafe ni, shi ya siya." Yaran suka zauna jugum-jugum, duk lalacewarsa ba za su canza shi a matsayin ubansu ba. Wai aka ce labarin duniya baya ɓuya, har gida labari ya same ta, da yake sana'arta ta jama'a ce, duk wanda ya zauna sai ya jajanta mata, wasu kuwa munafurci ne yake sanya su magana. Shaida kam ɗaki ta shiga ta ci kukanta ta ƙoshi. Ta rasa yadda za ta yi da rayuwarta. Kunyar fitowa take saboda irin kallon da mutane ke mata, dole sai sun nuna ta da tambayar Baba Asabe ita ce ‘yar Hujjaj, wanda bai san ma shine mahaifinta ba, to a ranar ya sani. "Ranka ya daɗe, iyakar haƙuri na yi, kawai abin da nake so ku sanya shi ya biya ni kuɗi na domin akwai hidima a tare da ni." Ofisa ya ce, "Saminu, ka je ku yi sulhu a tsakaninku, mu za mu shiga cikin al'amarin. Matuƙar bai cika alƙawarin da ya ɗauka ba, tun da dai ya ce ya sa gidansa a kasuwa yana jira a bashi kuɗin a ƙarshen wata, to za mu zuba ido lokacin ya cika. Idan ya saba alƙawari za mu shiga da ƙara kotu."
Fuskar na a matuƙe ce, "Ranka ya daɗe, aure nake so ne a wannan lokacin. Ni ma ina da uzuri, gaskiyar magana kenan. Wannan mutum maƙaryaci ne, na daina yarda da maganarsa." Ya kalle shi da faɗin, "Saminu, ni ne fa ne alƙawari cewa ƙarshen wata ana bani kuɗin gidana zan biya ka kuɗinka, amma cin mutuncin da kake min ya isa haka. Muna gaban hukuma, an yi komai a rubuce da kuma sharaɗi. Ka kwantar da hankalinka, za mu rabu lafiya insha Allahu." Ya ɗan sassauta murya amma bai saki fuskarsa ba, tana nan kamar hadarin da ke dab da zub da ruwa. Ya kalli ofisa ɗin da faɗin, "Na amince da hakan, amma a yi komai a rubuce da sanya hannunku. Sannan kuma a faɗa min ranar da zai bani kuɗina domin ni ma na shirya hidimar da ke gabana." Ofisa ɗin ya kalle shi da faɗin, "Hujjaj, ka ji bayanin Saminu, yana buƙatar sanin rana da kuma kwanan watan da zaka biya shi hakkinsa." Ya yi jim yana nazari, wannan maganar kawai dai ya shata ne ya faɗa, amma babu wani dalilin da suka yi cinikin gida da shi, babu wani dillalin da suka yi cinikin gida da shi. Kawai ya faɗi hakan ne saboda ya kubtar da kansa, yana kuma hasashen kafin zuwan lokacin sa'a ta faɗo kansa a gurin sana'ar tasu. Ya ce, 28 ga watan 3 ya kama ranar Laraba kenan, sha Allahu zan biya Saminu kuɗinsa. Ofisa ya rubuta, sanya hannu, ya miƙa masa, shi ma ya sa hannu. Ya kalli Saminin da ke tsaye ya saka ƙaton ciki a gaba, ya ce, "Kai ma ka sa hannu akan wannan yarjejeniyar, ni ne shaida." Ya karɓi zungureriyar takardar ya yi jagwalgwalansa a kai domin dai bai san me ake nufi da signing ba. Bayan kwana 2 ƙura ta ɗan lafa, ya nufi can abbatuwan inda Saminin ke kasuwancinsa na siyar da nama, ya same shi da wata sabuwar magana. Bayan ya gama sauraronsa sai ya hau shafa ƙatoton cikinsa yana ɗan murmushi. Wargajejen wawulansa ya bayyana, ya ce, "Eh to Hujjaj, ban ƙi maganar ka ba. Zan iya amincewa da manufarka matuƙar yarinyar ta kwanta min a raina, saboda haka zan je na duba ta na gani, idan ta cancanta sai mu fanshe kawai." Ya sanya dariya da faɗa, "Ai wannan yarinyar tawa ba ta da makusa, cikakkiyar mace ce, son kowa kin wanda ya rasa, matsalar kunne kawai ke da ita, amma ba ta da wani naƙasu." Shi ma yana dariya ya ce, "Ai ni babu ruwana da matsalar rashin ji daga gare ta, idan tana da abubuwan da nake buƙata daga jikin mace. Falillahi alhamdu." Ya ba shi hannu suka tafa kafin ya ce, "Kawai ka je ka same ta a can gidan kakarta da ke ‘yan gurasa. Ai gidan ba ɓoyayye ba ne, babu Asabe, kowa ya santa a ƙasan a kan sana'arta." Ya ce, "Babu damuwa, insha Allah gobe da daddare zan je na duba ta yanda ya kamata." Suka yi sallama cikin barkwanci kamar ba su taɓa samun matsala ba. Hujjaj ya nufi kasuwa cike da farin cikin rabuwa da nauyin Samin da ke kansa, yana da tabbacin cewa yarinyar za ta yi masa kamar yadda yake buƙata, da duk inda ake buƙatar cikakkiyar mace to ta kai a gurin. "Kaga, dakata malam," ya katse shi ta hanyar ɗaga masa hannu. Ya ci gaba da cewa, "Ashe dama baka gama daidaita komai ba, ka sanya ni zuwa aka tozarta ni." Cikin tsantsar ɓacin rai ya kai ƙarshen maganar. Hujjaj ya girgiza kai, a cikin ransa ya san hakan sai ta faru. Wannan karon dole ne ya nuna iko akan ‘yarsa, babu wani mahaluki da ya isa ya yi masa karan tsaye akan abin da yake da iko da shi. Yarinya dai shine ubanta, saboda haka zai ga wanda ya isa ya hana shi iko da ita. "Kaga," bai bari ya ƙarasa abin da yake shirin faɗa ba ya sake katse shi a karo na biyu ya ce, "Na gaji da wannan yawo da hankalin Hujjaj. Na yi haƙuri iyakar haƙuri, saboda haka na rantse da zatin Allah yau ba za ka kwana a gidan nan ba sai ka fito min da kuɗina." Yana huci da numfarfashi yake wannan maganar, bai kuma jirayi jin ta bakin Hujjaj ɗin ba, fu ya bar gurin kamar kububuwa. Wani zazzafan gumi ne ya sake karyo masa, ya sanu ya share na saman goshinsa, hankali a tashe shiga gidan. Talatu ta bi shi da kallo a lokacin da yake ƙoƙarin shiga ɗakinsa, duk yanda aka yi akwai matsala ganin yanda ya shigo gidan cikin tashin hankali. Yana ƙoƙarin fitowa daga ɗakin ta shiga, "Wai lafiya na ganka duk a hargitse?" Ya ce, "Baba Asabe ce take nema ta tona min asiri a gari, saboda haka yau zan nuna mata ƙarfin iko na akan ‘yata." Ta ce, "Me take nufi? Me kake nufi to?" Yana ƙoƙarin ratse ta ya wuce, ya ce, "Yanzu ba ni da lokaci. Ba ni da lokacin yi miki bayani saboda Saminu ya fusata, kuma yana iya faruwa idan ban yi wa tufkar hanci ba. Saboda haka sai na dawo za mu yi magana." Ta biyo bayansa tana surutai, To ai ‘yarka ce, idan ka yanke hukunci a kanta sai ya zama laifi. Gaskiya wannan karon ka nuna mata cewa ba fa ita ce take da iko da yarinyar ba, kai ne ubanta, dole ne a yi haƙuri da hukuncin da ka yanke.
Bai ce mata komai ba, ya kama hanyar fita yana gyara babbar rigar jikinsa, kai tsaye can gidan Baba Asaban ya nufa. Dama ta shirya masa, ko da ya gaishe ta a daƙile ta amsa, ta ci gaba da sabgogin gabanta. Ya juya ko ina bai ga Shahidan ba, sai Sala da ke wanke-wanke a bakin rijiya. Ko kallonsa ba ta yi ba, ballanta na ya samu arzikin gaisuwa. Fuska a turɓune ce, kan maganar yarinyar nan ne na zo na tafi da ita domin na yanke hukunci a kanta, wanda hakan alkhairi ne a gare mu baki ɗaya. Ta kalle shi a wulaƙance kafin ta ce, rufe min baki sha ka tafi, sha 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 wanda bai san ciwon kansa ba, ai dama na shirya wa zuwanka saboda baka da mutunci shine ka san yarinya a caca, wato kai abin kunya baka wato kai abin kunya gaba ka bashi ba baya ba, ka turo wani mummunan halitta da sunan mijin aure, ka ji kunya Jamilu, wallahi ka yi faɗuwar baƙar tasa. Kuma ya dinga karyo masa, ransa ya masifar ɓaci da irin cin mutuncin da take masa, ya ce, washin ke kika haifar min da yarinyar nan ne da kike min iko da ita? Iya kawaici da kara na yi miki, me zai sanya ki dinga ƙoƙarin wuce gona da iri? Ki zauna a matsayinki matuƙar kina so na ci gaba da ganin mutuncinki. Ta ce, Jamilu, cin mutuncinka ai ba sabo ba ne a gurina. Ka saba dama, ta hanyar da mutunci yake baka bi gurin ba. To bari ka ji, na shirya tsaf, wallahi tallahi ba za ka wulaƙanta yarinyar nan ba sai inda ƙarfi na ya ƙare akan hakan. Ya ce, auren da zan yi mata shi kike kira tozarci? A tunaninki waye zai aure ta da wannan lalura? Yarinyar fa ba cikakkiyar mutum ba ce. Wannan ma sa'a aka ci da zai aure ta. Fashewa ta yi da kuka ta nuna shi da yatsa da faɗin, ‘yar cikinka ka ce fa Jamilu, saboda Allah ya halicce ta haka sai kake neman kai da ita har ka sanya ta a caca? Me yasa baka sanya ɗaya daga cikin ‘ya'yan Talatu ba? Kada fa ka manta duka kai ka haife su, kuma ranar lahira sai Allah ya yi muku hisabi. Goge zau ya ce, ni dai na gama yanke hukunci, wannan yarinyar ba ta da miji sai wanda na zaɓa mata a matsayina na ubanta. Yana da kyau a bani hakkina, wannan shine magana ta da ku ta ƙarshe. Ku zauna a shirye, daga nan zuwa sati 2 komai zai gudana. Shiru kawai tai tana kallon sa, hawayen tausayin yarinyar na tsere a saman fuskarta. Tunda take a duniya bata taɓa ganin maciyin mutunci irinsa ba. Shekara da shekaru yake kunsa mata baƙin ciki, har yanzu ta rasa maganinsa. Shi kuwa rigarsa ya buge ya fita daga gidan cike da cin alwashi akan abin da ya yi niyya. Salaha na kifa kwanuka a kwando ta ce, wai baba ina ruwanki ne, don Allah ki ƙyale shi. Ya yi iko da ‘yarsa, mutumin nan bai da mutunci wallahi, saura kiris na ɗura masa ashar saboda takaici. Tana gwagyawa ta ce, Salaha har yanzu ƙuruciya na damunki. San duniya ba ƙuruciya na damunki, baki san duniya ba, amma mutumin da yake ƙoƙarin haɗa aure da Shahida bai cancanta ba. Ta ce, to ai gwara shi akan wancan mahaukacin na bakin titi, kamar yadda ya faɗi. Haka ne, yarinyar naƙasasshiya ce, da wuya ta samu mijin aure, dole sai mara galihu. Girgiza kanta kawai take, hawa yana zuba a saman fuskarta. Saboda kawai yarinyar na da matsalar kunne shikenan ba ta da wani farin ciki da jin daɗi a duniya. Ba za a duba cancanta da abin da ya dace ba, to ita muddin tana numfashi ba za ta bari a yi mata auren tozarci ba. Tana fitowa daga kantin Rulwanu ta hango shi ya fito daga gida. Gabanta ya mummunan faɗuwa, sam ganinsa ba alkhairi ba ne, musamman yadda ta hango tsantsar tashin hankali a fuskarsa. Babu damar guduwa tun da ya riga ya ganta, fuskarsa a murtuƙe ya ƙarasa inda take, sai ta sunkuyar da kanta cikin rawar murya take gaishe shi. Bai amsa ba, kawai ya riƙe hannunta ya ja ta suka yi gaba. Janta yake tana bin sa har suka fita bakin titi. Bai ce mata komai ba, gabanta sai faɗuwa yake, tana kiran inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Suna tsaya bakin titi suna neman abin hawa, baban baba ya ƙaraso gurin dugujaja ya tsaya gefenta. Hujjaj ɗin ya razana kaɗan yana kallonsa, ita kam bata tsorata da ganinsa ba, sai ma wani irin kallo da take masa, hawa yana sauka a kumatunta. Ta fi jin tausayinsa a kan kanta. Kallo guda ya yi masa ya sha jinin jikinsa, idan ba mahaifinta ba to wani shaƙiƙi ne a gurinta saboda yanayin kamanni da ya gani a fuskokinsu. Da yake mutum ne mai kyauta, sai ya sa hannu cikin aljihu ya ɗauko 200 ya bashi, domin shi duk a tunaninsa abin da yake buƙata kenan. Girgiza kansa ya kafin ya ce, ina za ka kai min matata? Maganar ta dinga yi masa amsa kuwa a kunne, ina za ka kai min matata? Ya sake maimaita maganar, ita ma ta tsorata da jin furucinsa, hawayen idonta ya bushe, ta dinga kallonsa gabanta na dukan uku uku. Kai ba na son hauka, karɓi nan ka matsa ka bani guri. Abin da ya faɗa masa kenan ya sake miƙa masa gudar 200.
Ƙin karɓa ya yi maganar dai ita ya sake maimaita, ina za ka kai min matata? Cikin faɗuwar gaba ya ce, don ubanki waye wannan mahaukacin? Me ya haɗinki da shi? Da yake da ƙarfi ya yi maganar ya sa da sauri ta ce, ba mahaukaci ba ne, sunansa Baban Baba. A ƙarƙashin wancan motar yake kwana, Baba Asabe tana ba shi abinci. Ya ce, oke, shi ya sa kuka ƙulla soyayya tsakaninku? Ido ta tsira masa tana auna maganarsa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina ‘yan uwana mata, Mirabi Herbs kayan mata. Muna da sirrika iri daban-daban. Akwai zuma gangariya ta ni'ima. Akwai tsimi na mallaka, wato tsimin lahaula. Akwai turarukan mallaka iri daban-daban. Akwai na matsi gam wanda yake matse mace ciki da waje. Ina ‘yan matan da ƙaddara ta faɗa musu kafin su yi aure. Hajiya ki min magana kafin tarewa, in baki wani sirri na matsi wanda ake kwaɓa shi da ruwan kankana. Za ki matsi da shi da safe ki wuni da shi. Gobe ma haka ki sake yin matsi da shi. Ki je gidan aure, ki har jinin daren farkon nan ma sai kin yi. ‘Yar uwa za ki sha mamaki. Ina wanda ta ce ta yi na matsin, ta yi na matsin har ta gaji. Uwar gida ki gwada wannan, za ki bani labari. Wannan shi muke kira da sabon budurci. Akwai wanda za a ɓantara a matsa shi. Akwai kuma na kwaɓawa da ruwan kankana a yi matsi da shi. Uwar gida, idan kina neman kankaro mutuncinki da darajarki a idanun maigidanki, to ki gyara gabanki domin shi ne martabarki. Amma a ce ko da yaushe idan mijinki ya zo kusantarki sai ya wuce zurf kamar ya shiga ƙofar wambai, wannan ba mutunci ba ne. Sau tari za ki ga wasu mazan suna juyawa matansu baya ba tare da sun musu wani laifin komai ba. Amma idan aka ce a ko da yaushe mijinki yana jinki a sabuwa kana kuma yana samun gamsuwa da ke 100%, to a nan za ki ga tattali gami da kulawa ta musamman. Sannan shi dai wannan matsin mai suna sabon budurci ba a samunsa a kasuwa, a wajena kaɗai ake iya samunsa. Sannan kuma muna iya aika magungunanmu ko'ina a faɗin duniya. Ga mutanenmu na Saudiya, Amerika, France, Germany da sauran ƙasashen waje da ke faɗin duniya. Duk kuna iya samun wannan maganin a hannuna. Don haka ga masu buƙata za su iya tuntuɓa ta ta namban wayata 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199.
To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun sake saduwa da ku a shiri na gaba. Kar ku manta, ku yi mana subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa.